Tunanin kashe ni ba kanku aka fara ba, kuma wanda aka kakkashe din gaskiya ba ta mutu da kashe su ba, kuma wanda suka yi kisan mun gaba su wanzu ba, sun bi waɗanda aka kashe. Da haka ba wanda nake rarrashi kan batun rayuwata.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. Ba tare da ɓata lokaci ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko abubuwa guda uku zan bayyana, wanda zan biyo bayansu da abubuwa guda uku. Abu na farko daga abubuwa guda ukun farko shine ba mu yadda da hukuncin da kotu ta yankewa Sheikh Abdul Jabbar ba. Abu na biyu, ba mu yadda da cewa wannan hukuncin da aka yanke wa Sheikh Abdul Jabbar hukunci ne na musulunci ba. Abu na uku, ba mu yadda da wanda ya yanke wa Sheikh Abdul Jabbar wannan hukunci ba. Me yasa? Saboda dalilai da yawa. Daga cikin dalilan da za su sa mu ƙi yadda da waɗannan abubuwa guda uku shine yadda muka ga ana cikun-cikun, ana makirci a ita dokar da kuma hukuncin da aka yanke da su waɗanda suka yanke hukuncin. Kowa ya san abin da ya faru a marhalolin da aka bi wajen yanke wannan hukunci ɗin. Na farko, Sheikh Abdul Jabbar an zo an zaunar da shi, ba a ba shi dama ya yi magana ba, an yi ƙoƙarin tuhumarsa, ba a ba shi dama ya bayyana hujjojinsa ba, aka ɗauke shi aka maka shi a kotu. Kotu ta zo ita ma bata saurare shi ba. Wato na farko ba a ba shi dama an ce yanzu Sheikh Abdul Jabbar ka zo ka kare kanka akan abubuwa kaza da kaza ba, zama na malamai. Sannan abu na biyu, da aka je kotu ba a ba shi dama ya bayyana zaluncin da aka yi masa ba da kuma juya masa maganganu da ake yi ba. Saboda me? Saboda akwai wani hadafi da ake ɓoyewa. Ba na haka ba, me zai hana ka bawa wanda kake tuhuma damar kare kansa? A dokar musulunci babu wannan. To dama Najeriya ba dokar musulunci muke yi ba, ba musulunci ake bi ba a Najeriya. Wanda ya yaudari kansa ya ce musulunci ne ke jagoranta musulmai a Najeriya ya yi ƙarya. Kowa ya san cewa constitution ne ke jagorantar mutanen Najeriya. To don haka ba mu da wata alaƙa da wannan kotun, saboda ba mu yadda ma da cewa kotun musulunci ba ce ba. Kotun musulunci ce a suna. Abu na farko kenan. Abu na uku, matsalar ƙasan nan gabaki ɗayanta tana ta'allaƙuwa ne da abubuwa guda uku. Na farko shine mahukunta azzalumai. Na biyu, malamai kwaɗayayyu. Na uku, al'ummar da aka jahiltar. Kuma dukkan waɗannan guda ukun suna, ko in ce guda biyu daga cikin waɗannan guda ukun suna komawa ne zuwa ga abin farko, su ne malamai makwaɗaita, gurɓatattun malamai. Malaman Najeriya malamai ne gurɓatattu, masu gurɓatacciyar zuciya, wadda za su iya yin makirci wajen halaka kowaye suke so su halaka shi. Za su iya yin makirci saboda maslahar wani ɗan siyasa ko wani mai mulki. To daga nan matsalar 'yan Najeriya ta fara. Na farko, kashe-kashen da ake yi a arewa da ƙarancin maganan malamai akan su waɗannan kashe-kashen da ake yi babban dalili ne akan cewa malamai suna tare da mahukunta akan wannan kashe-kashen da ake yi. Ba don haka ba, kashe-kashen nan da ake yi menene ba za a iya tsayarwa ba? Ba a san wurin da 'yan ta'adda suke ba, an sani. Ba a san fitinar ba, an sani. Mai hukunci baya son al'umma su kasance masu nutsuwa, baya so su kasance cikin aminci, saboda idan suka kasance cikin aminci za su nemi haƙoƙinsu.
Idan kuma suka nemi haƙoƙinsu, zai rasa dukiyarsa, zai rasa mulkinsa, saboda shi ba mai ba da haƙƙi ba ne ba. To da me zai yi amfani wajen dunkufe al'umma? Da malamai. Saboda me? Su ne waɗanda al'umma ke saurara. To sai aka shagaltar da al'umma. Malaman ba abin da suke sai shagaltar da al'umma. Bayan shagaltar da su, aiki wajen rushe junansu da samar da tafriƙa a cikin al'umma, rabrabuwar kai. Saboda idan al'umma kansu ya haɗu, za su yi aiki tare wajen me? Wajen samarwa da kansu ‘yanci, wajen fitar da kansu daga ƙangi. Amma sai aka rarraba kawukan al'umma. Ɗan izala yana zagin ɗan shi'a, ɗan shi'a yana zagin ɗan izala, ɗan ɗariƙa yana zagin ɗan izala, ɗan izala yana zagin ɗan ƙadiriyya, ɗan ƙadiriyya yana cin mutuncin ɗan ƙur'aniyya da sauransu. Me yasa? Aikin malamai. In ya tashi, ai su wane suna kan ɓata, halakakku ne, la'anannu ne, shaiɗanu ne. Waye ya ce maka addinin annabi haka yake? Allah da ya tashi turo annabin tsira cewa yayi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba sai dan ka kasance rahama ga dukkan talikai. Bai ce dan ka zama rahama ga yan izala ba, ko ka zama rahama ga yan shi'a ko yan ɗariƙa ko yan Tijjaniya ko yan Ƙadiriyya ba. Abin da ya ce shine rahama ga dukkan kowa. Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi ba da iska, bai ba 'yan ɗariƙa iskar da tafi ta 'yan Ƙadiriyya ba, bai ba 'yan Tijjaniya, kai har kafirai ma Allah da ya tashi ya ba su iska su sha, bai hana su wannan iskar ba. To me yasa wani ba zai yi aƙidarsa yadda yake ganin hujjoji sun isan masa ba? Me yasa za a hana shi? In ma an ce ba hana shi ake, me yasa ake yaƙar shi? Sheikh Abdul Jabbar aƙidunsa da ya zo yana bayyanawa a cikin littattafai ya gano. Me yasa ba za ku zo da hujjoji kuma ku kare waɗannan abin da kuke so ku tabbatar ba? Me yasa kuke yaƙarsa? Me yasa kuke so ku kai shi ƙasa? Saboda ku samar da rarrabuwa a cikin al'ummar annabi. Kullum kuna so ku ga ana faɗa. Yanzu kuna tsammanin cewa an kashe Sheikh Abdul Jabbar, 'yan ɗari, 'yan Ƙadiriya za su yi shiru su ƙyale ku? Kuma za su maka kotu, ku da kuke zagin annabi, 'yan izala da suke zagin annabi, 'yan kaza, kowa da yake wani abu wanda ya saba wa wani aƙida, za a maka shi a kotu. Shin kotu za ta yanke irin wannan hukuncin da ta yanke wa Sheikh Abdul Jabbar akan tuhumar da bata tabbata a gare shi ba, wanda su kuma tuhumar tasu ta tabbata a gare su? Waɗanda suke cewa annabi yana fitsari a tsaye, waɗanda suke cewa annabin tsira shaiɗan yana zuwa wajen da yake, suna siffanta annabin tsira da iyayensa a cewa suna wuta, kai ma Allahn gabaki ɗaya suna siffanta shi da jiki. Duka waɗannan abubuwan hujja ce? Ba hujja ba ce ba. Don haka dole ne al'umma su fahimci cewa dukkan malaman nan makiran malamai ne, ana amfani da su ne don raba kansu, don kada ƙasar ta samu zaman lafiya. Amma babu inda aka ce wai dole sai mutanen ƙasa sun haɗa kan aƙida ɗaya ko fahimta ɗaya. A'a, kowa da fahimtarsa, haka Allah ya halicce mu, dole mu samu saɓani a fahimta. Wannan kuma ba naƙasu ba ne ba a wajen mu, kamala ce wannan saɓanin da muka samu. Don haka babu wani wai ɗan izala ko ɗan shi'a ko ɗan Ƙadiriya ko ɗan Tijjaniya a ringa yaƙar shi saboda aƙidarsa. A'a, gayatul amr shine ka bayyana wa mutum abin da kake ganin ka fahimta. In kana ganin abin da ya fahimta ba daidai ba ne ba, idan ba daidai ɗin ba ne ba, ya gyara. In bai gyara ba, baka da abin da zaka masa. Ba ka yaƙe shi ba ko ka kafirta shi ba ko ka zalunce shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.